Khalifancin Umar bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar yana shugabanci, Usmanu yana taimaka mai da shawara. Shi bai san zai shugabancin ba, kuma shi ɗan kasuwa ne. Da kaga ana rigima akan mulki, ni zan yi, ni zan yi, to cuta ce za a yi. Inda wahala za a yi, kai kai, a kai ma kai, haka za ga kowa na turewa, to aiki za a yi kenan. Amma in wahala za, in cin kuɗi za a yi, hai malam, a zo a yi convention, a yi wannan mutum imurɗa wannan imurɗa, sai ya kai, saboda ya san me wawura ce zai yi. Allah ya gyara zukatanmu. Zamanin Umar ɗan Khattabi an yi wata yunwa da ake ce ma'amur Ramada, shekarar toka, yunwa ta bala'i. Wata irin shekara ce da ba abinci, dabbobi ba nono, dama abincin kenan, ko abinci ko nono, to duka babu. Sai labari ya zo garin Madina, malam, sai mutum ya kwana 3 bai ci abinci ba, kwana 3. Sai da ya kai gwamnati ta ƙwace abinci. Wannan food security da kuka jana faɗa, mu muka kawo shi. Ka karanta tarihin Annabi Yusuf. Idan abinci ba zai kai ba, gwamnati ta ƙwace abinci, ta yi control, mu muka kawo shi a musulunci. A ƙur'ani aka samu. A riƙa ɗiba wa mutum kaɗan, misali mutum zai ci gwangwani 2 ya ƙoshi, sai a ba shi gwangwani 1, bai ƙoshi ba kuma ba zai mutu ba. Security kenan. Don in ya cinye gwangwani biyun, to gaba kuma mutuwa zai yi. Wani zai mutu, shi ma zai zo ya mutu. Tunda kaga ai abincin zamanin Annabi Yusuf so ake shekara 7. Idan aka bar kowa ya buɗe timbi ya ci gaba da zuba, matsala za a samu. Ko ba haka ba? Sai gwamnati ta yi mai ta riƙe abincin da aka yi tsari, sai kowa ya tsallake, duk da dai an sha wuya. To wannan ya faru zamanin Umar ɗan Khattabi. Da aka ga haka sai aka karɓa abinci ya dawo gidan gwamnati. Ko da siya za ka yi hannun gwamnati za ka siya. Yanzu da ana so a taimake mu a Najeriya, gwamnati sai ta karɓa abinci, saboda abu ne da ya shafi rayuwar mu kai tsaye. Da wannan matsala abincin ba za a kai gare shi ba, ba boda za a rufe ba, karɓe tsarin abincin za a yi. Ya za a ya zo mana da sauƙi? Kai mu talaka fa a Najeriya, in yana ci yana ƙoshi, yana ganin asibiti lafiya, to dai ƙarshe sai kai ta cutar shi ma bai sani ba. Inda ya ci ya ƙoshi, ya samu tsaro, kuma akwai asibiti, kai ta sata. Ko ba haka ba? Talaka a Najeriya ya ci ya ƙoshi, yana iya kai kanshi ko ɗan shi asibiti, sannan kuma baya fargaba in ya je kasuwa ko in zai yi tafiya. Inda ya samu wannan guda uku, kai ta sata ka sai ka gaji. To amma ba ɗaya, ba tsaro sai tsoro, ba abinci sai yunwa. Ko ba haka ba ne? Kuma an faɗa ce to an faɗa ɗin, ka yi abin da za ka yi. Ba a yunwan ne? Ba a talaucin ne? Ba tsoron ne? A'a. To dan an faɗa sai me? Ya yi in kana faɗa abin ne ka sani, to me za ka yi? Gaskiya guda ɗaya ce. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan zamani na Amur Ramada an samu yunwa, an samu talauci. Usman ya riga ya zuba kuɗinsa a kasuwa, ya yi oda, amma oda bata zo ba. Fawaradatil akhbaru bi anna iwar li Usman ja'at min sham. Sai ga labari ya zo, sama da raƙumi 1000, sama da raƙumi 1000, kamar yanzu ka ce tirela 1000 makil da abinci. Wannan ya ɗauko mai, wannan ya ɗauko gari, wannan ya ɗauko kaza, ga sunan sun dirfafo daga ƙasar Siriya, Sham, suna tahowa Madina, kuma sun kusa isowa, za a samu sauƙin abinci. Malam, ba wanda yake rufe boda sai mara basira. Ai ba haramun ba ne a shigo da abinci. Duk wanda ya rufe boda bai da basira. Sai dai a rufe boda a daina shigo da ƙwaya, wannan mun yadda. Amma abinci, ina jin yunwa, ga abinci yana rufewa a boda. Wai za a yi noma? Kawai za a samu wani ya je ya saka abin nan suit kuke ja ko me, ya tsaya bakin gona a ɗauke shi hoto, ya je ya kai a bashi kuɗi, ko shine manomi, ko fatanya bai riƙe ba saboda iskancin banza. Wannan zalunci ne. Duk wanda ya hana a saida mutane abinci, wallahi bai da basira. Wallahi jama'a, ba a haka. Kuma ba rufe boda zai sa a yi noma ba. Malam, mu yi noma mu gyara abincin namu. Duk wanda ya san kuna da abu mai kyau a ƙasar ku ba ma zai kawo muku ba. Yanzu haka a Najeriya akwai abin da muke da yafi na ƙasashe kyau, daga ciki har da waya Nokia. Sai dai mu mu kai waya wata ƙasa.
Ba mu a kawo mana ba. Kwarai kuwa, ashe muna iya yin abu mai kyau. Idan muka yi shinkafa mai kyau mara ƙasa, to mu za mu kai wani wuri, ba a kawo mana ba. Amma ka garkame muna cikin yunwa, sai mu mutu. Ba a haka. Duk tarihi ya wannan ya saba wa tarihi. Ha, ai ba haka ba manoman mu ba za su tashi ba. Aiko sun tashi, mu ko mun zube. Wannan ba daidai ba ne. Labari ya zo cewa Usmanu wani ayari ya taho daga Sham. Fama'in qudiyat salatul fajr, malam ana gama sallar subahi, hatta habban nasu yastaqbiluna al-ira jama'atun ko jama'atan Isra jama'a. Malam sai ga mutane sun je suna taran wannan ayarin abinci. Maraba kawai ake musu, an dai san in dai abincin ya shigo Madina an samu sauƙi. Malam da za a buɗe boda Najeriya da Nijar, Najeriya da Kwatano na sati guda, malam sai ka ji a jikinka cewa Allah ya kawo rahama. Sati guda a buɗe bodan Najeriya ce a shigo da abinci kadai, ina gaya maka sai ka sai kwalin taliya 2000 ko 1500. Dama ba haka arnan can ya bashi ba. Ko taliya ɗaya naira 80 ko 120 ne, amma yanzu naira 350. Malam dole in yi kuka saboda ina shan wahala, kuma wallahi ba wanda ya isa ya hana ni in ce ina shan wahala. In sha wahala kuma magana ma ka hana ni, wallahi baka isa ba. Ina shan wahala kuma dole in faɗa ina shan wahala. Bakin nan faɗawa ne, da ko ba haka ba? Ina shan wahala. Kuma abin da ya sa bari in faɗa mana wannan, wallahi jama'a Allah shi ke ciyar da mu. Eh? Ni fa kwali ɗaya gafata malam na taliya an yi ya daɗe a dahuwa biyu. Ni a gidana kwalin taliya ya yi afki dahuwa biyu ake mashi, so biyu za a dafa ya ƙare. Kana sai da mun ɗaya 350, ba dole yi complain ba. Na sha wuya kamar ni yi complain ko na samu sauƙi ko ba haka ba? Ku fahimci matsalar. Wato wani lokaci complain yana sa ka ɗan samu sauƙi ko da ba za a yi ba. Kawai mutum ya complain da bashi, amma a ce complain ɗin ma no way, ba kai sama. Yanzu ku dubo in nan jama'a gari ne suka je suna taro abincin, ba mai abincin ba. Yanzu yadda ake yin wannan, a ce an ba da dama manyan 'yan kasuwa irin su Dangote, irin su Buwa, irin su Mangal da ire-iren sun tafi sun shigo da abinci. Malam har zuwa za mu muna wa abincin maraba, mun san Allah ya kawo sauƙi. To kaji sai ga jama'a sun ruga suna taro ayarin Usman. Ana gama sallah asuba kowa ya je. Fa idza hiya alfu ba'irin, raƙumi 1000, kowane cike yake da abinci da mai da kayan abinci. Fa dakhalat tujaru ala Usman, 'yan kasuwa sun daɗe suna mugunta. Eh, to kaji shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani kan 'yan kasuwa da muguntarsu. Annabi ba ya ce ɗan kasuwa kirki Allah yana ƙaunar shi. Wani ɗan kasuwa ne? Annabi ya ce mai sauƙi in zai sayar, kuma sannan mai sauƙi in zai siya. Idan wani aka kai matar shi asibiti, ciro talabishin ɗinsa zai sayar don ya kai matar shi ya biya mata kuɗin magani. Talabishin ɗin ka san cewa ya kai 30,000. Sai ɗan kasuwa ya kalli nan wurin yana to malam ka san yanzu ana shan wahala, ka karɓi 10,000, ka ji mugu go. Shi kuma in ya zo siyarwa ba sauƙi. Muna ganewa? Wannan ɗan kasuwan Allah bai san shi, wanda zai karya wani ya lankwasa shi, bayan ya karya kuma ya lankwasa, wannan Allah bai san shi. Wato irin yan kasuwanmu. Eh, ga sunan Alkur'ani duk yayi bayanin su. Allah yana son ɗan kasuwan da in zai siyar yayi sauƙi, in zai siya ya siya da mutunci. To kaji waɗannan 'yan kasuwa aka shigo wajen Usmanu za a yi kasuwanci, suka ce bi ina ma wasala ilaika ya aba Amr, ya kai baban Amru Usman kenan fa, sai da mana abin da ya iso gare ka na sabon oda da kai. Ya ce kam turbihuna ne, riban nawa za ku bani? Suka ce nudi ka bi dirhami dirhamaini, duk inda ka kashe dirhami ɗaya mun baka biyu, mun ninka maka. Hai talaka da ina shan wahala. Yanzu a nawa zai kai hannun talaka? Eh? Sai abin da suka yi kawai. Yanzu za su siya a hannun shi a saida wa talaka dan ka a bari shi ya sayar, shi babban dila ne. Suka ce dirhami, duk dirhami ɗaya za mu baka biyu. Ya ce a'a, akwai wanda ya bani fiye da naku, ku ƙara. Fazadu lahu, suka ƙara mashi.
Suka ce dirhami ɗaya mun baka dirhami 2. Ya ce an bani abin da fiye da abin da kuka bani, za ku ƙara? Suka ƙara, aka yi ta yi sai da aka yi dirhami 3 akan dirhami ɗaya. Za ku ƙara? Suka ce a'a, an zo inda za mu tsaya. Wanda ɗan kasuwa ne a garin nan ya wannan kato ɓara da mu wanda zai iya baka wannan kuɗi? Ya ce to inna Allah a atani bi kulli dirhamin 10. Dirhami ɗaya Allah ya ban 10 a kai, za ku iya? Akwai ƙari? Fa hal inda kum ziyada? Akwai wanda zai yi ƙari akan na Allah in saida mai? Usman ya ce wa zai ƙari akan na Allah? Cinikin Allah dirhami ɗaya zai bani 10, ina ƙari in saida muku? Suka ce ba mu iyawa. Sai ya ce to Allah ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru. Ya ce ashhadu ushidu Allah ta'ala anni ja'altu ma hamalat hadhihi al-iru sadaqatan ala fuqara'il muslimin. Wato bambancin ɗan kasuwa mai tarbiyya mai malami da ɗan kasuwa ɗan ra'asumali ɗan capitalism, wannan shine. Ɗan kasuwa mai tsoron Allah, ɗan kasuwa mai malami wanda yake da tarbiyya, idan aka shiga tsada abinci yana karya abinci ne a ji sauƙi. Haka ɗalibin manzon Allah ya yi, Usmanu ɗan Affan. Shi ko ɗalibin turawa ɗan capitalism wanda turawa suka tarbiyya shi, idan ya duba ya ga yanzu ba mai siga sai shi a sto, sai ta canja farashi daga 8,000 ta koma 15,000. Capitalism, capitalism kenan, ra'asumali, mugun tsari. Ba abin da bature zai zo da shi a ji daɗin shi sai dai wayo Allah. Usmanu ɗan Affan ya sha tarbiyya a gaban manzon Allah. An karanta Qur'ani da shi, ya iya, ya haddace Qur'ani, ya san ma'ana. Ya ce to yau ne ranar neman aljanna. Bayan fa ya samu aljannan, ya samu, ya samu, ya samu, amma bai bari ba, yana ci gaba da nema. Nan take Usman ya ce duk wannan abin da na kawo ya zama sadaka. Eh, shi kenan ya ɗauka ya ba da sadaka, an gama. Kai idan muka koma hatta alhuda-huda ya wa musulunci aiki. Alhuda-huda tsuntsu da Annabi Sulaiman ya laliba bai gan shi bai ce kai ina alhuda-huda zan mai azaba. Eh, ko ya gaya man inda ya je ba da izini na, la u'adhibannahu azaban shadida aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Da alhuda-huda ya dawo ya ce ahattu bi ma lam tuhit bihi, na gano abin da baka gano, na samo karatun da baka samu ba, wajituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma da labari na tabbas. Fita da na yi na je bincike ne ina ya kamata a tafi da'awa, ina ne ba a musulunci a kai musu musulunci. Bincike ya kai ni. Tsuntsu alhuda-huda yana taya Annabi Sulaiman aiki. Kuna ganewa? Ya kai matashi, kana fahimta me muke yi kuwa? Eh, can an ba da kuɗi, nan an ba da gangan jiki, kai me ka ba da? Can kuɗi aka ba da, nan an ba da gangan jiki. Alhuda-huda yake cewa na je na samu wani gari da wata mata Bilqis mai gadon zinari ko? Ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same suna bauta rana, ba su san Allah ba. A je a gaya musu Allah, rana ba Allah ba ce, baiwa Allah ce. Wannan shine aikin da na yi, musuluntar da su ba aiki na ba ne. Ni yanzu na gano inda aiki yake, kuma na gaya ma inda aiki yake, a je a yi aiki. Kaga shi ma yayi me? Ya yi aiki. Ai an gane karatun. Bari in tsallake. Shin ka taba ji cewa dole ne ka ba da gudunmuwa a wajen kau da banna? Ka taba ji a cikin ranka? Ka taba jin haka? Kau da banna dinari 1000 a ƙara banda wancan. Dinari ɗaya yanzu ya kai 120,000. 120,000 so 1000. Ku buga mana, ba da na'urar zamani ba, da kanku. Ka san yanzu matasa sai ga ra'asun farik kan matashi ba komi sai hayaki kawai da zafin kai. 120,000 so 1000. Subhanallah. Ba za dai ku ce da tijan nan su lissafa ba. Miliyan 120. Ya ce ga wannan ƙari ne banda wancan, a ɗan ƙara a yi aiki. Matashi ne bai 40 ba. Matashi aka kawo dukiya gaban manzon Allah.
Falamma sabbata dananiru fi hijir rasul, da aka zuba dinarorin nan a ɗakin manzon Allah, ja'ala yuqallibuha bi yadayhi tahirataini zaharan li batan. Annabi ya ci gaba da duba kuɗin nan, yana duba lallai kuɗi ne. Zuciyar da ta iya fincike wannan ta bayar, malam, sai zuciya mai tsarki. Annabi yana juya kuɗin nan, yana jinjinawa yadda zuciya take da dukiya ya iya fincikewa ya bayar. Annabi na juya kuɗin, yana juyawa ra'asal, ya juya fuska ya juya baya, kamar yanzu kwandala ka juyo fuskan ka juyo bayan, haka annabi yake juya wannan dinarori yana gani. To kaji yana cewa ghafarallahu laka ya Uthman ma asararta wa ma a'lanta wa ma kana minka wa ma huwa ka'inun ila an takuma sa'a. Malam, da aiki ake sayan aljanna. Ya kai matashi, zo ga dan uwanka matashi yana aiki ka koya. Annabi ya ce ya kai Usmanu, Allah ya gafarta maka zunubin da ka yi a ɓoye da wanda ka bayyana, wanda ka aikata da wanda za ka aikata har alkiyama ta tsaya. Na roƙa ma Allah ya katange kar wannan zunubin ya tasiri kanka. Usmanu dan Affan. To kaji, ba wai magana muke wai wani ya soki Usman ba. Da mun ji kana sukan Usman, mun tabbatar ba musulmi ba ne kai. Musulmi ya soki Usman, ko da ya sha giyar wake ya bugu ba zai yi ba. Wallahi dan giya musulmin ƙwarai, zaka samu dan giya ne musulmin ƙwarai, ka zagi Usman ya nakaɗa ma dan banzan kashi, ce kai Usman dan Affan kake nufi, haka sani. Tunda musulmin ƙwarai ne, kawai wani zunubi yake yi. Amma duk wanda kaga ya zo yana aibata waɗannan mutanen, malam, baya cikin musulunci. Kura ce da me da fatan me, kura da fata akuya ke jago yawa, ƙarya ta kawo shi. Ba musulmi mai zagin su, babu shi. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan wani ɓangare kenan na aikin Usmanu ko Ibnu Affan. To sai ɓangare na biyu na aikin Usmanu dan Affan shine ya kamata za mu shiga yanzu ko insha Allah ta'ala. Amma na ji likitoci sun ce kaza, sun ce kaza da illolinta, yaya kai kuma me za ka faɗi? Ana ganewa? Yawa, ka samu ta inda za ka kutsa, ba ni ne zan gaya maka, je ka nemi yadda za ka yi. Ka yi san mai da da'awa. Wallahi wata ran sai gare na shan giya, kaga ka kau da ɓanna. Gidanka da ka bayar ana sai da giya, ka ƙwace gidanka a daina sai da giya, kaga ka taimaka wajen mai kau da ɓanna. Matasa, wallahi aikin da ke gaban ku da yawa, aiki daban-daban na shiga aljanna. Abin da ya rage kawai ku miƙe tsaye, a kama me, a kama aiki. A ce za a yi ginin masallacinmu, wai a kira leburori. Ai mesin shi ma dan yana aiki ne da ilimi, da shi da injiniya, kuma mu ba mu da wannan ilimin. Amma dai leburanci in dai kwaba za a yi, to mun iya kwaba, za mu kwakwaba a jijjibga. Ana gina masallaci ko makaranta muna zuwa mu kira leburori. Mu menene mu? Allah ya gyara zukatanmu. Sharan masallaci fa sai a ce wai ga mai shara ana mai albashi. To duk mai amfanin matasa? Kamata ya da an yi sallah asuba ana rige-rigen ɗaukar tsintsiya a share masallaci tas, har ma wani bai samu inda zai shara ba sai ya roƙa a bashi ya shara. Kuma a ce ga mai shara an ɗauko, ga mai zuba ruwa an ɗauko. Wato kai ɗan a zuba maka ruwa ne ka zo kai alwala. To alwalan ma ka zauna a yi maka, ko ba haka ba? Allah gyara zukatanmu. To inna fi majalisina wa mujtama'atina, a wajen da muke zama muna hira, man yushawwishu ala nasi mafahimahum, akwai wanda aikin su su kawo mutane mummunan tunani akan me? Akan siyasa, akan me? Akan shi'a, akan me? Akan kaza. Wa yulabbisu alaihim dinahum, su lalata musu addini. Idan mutanen kirki ba su tashi ba, to fa sai a waye gari an lalata mutane ko? Tambaya, fa hal waqafta munafihan wa mudafi'an billati ya hasan? Ka tashi ka kare? Idan ka tashi ka kare, ka kyauta. To inda nake so in kai, lokaci na hararata, wannan zan dawo kan shi. Akwai wata gaba da nake so in kai, ko nan na kai na tashi, to ina ganin na sami yadda za a yi. Sauran insha Allahu liman zai karasa. Allah ya saka da alkhairi. Idan muka je a gurguje, akwai abin da ake cewa shubuhatun mud'ifa, wata shubuha da ake kawo ta sa mana rauni. Wani mutum yana shan giya, wani yana shan taba, wani yana da wani saban Allah da yake yi.
Da an ce aiwa musulunci aiki sai ce ai ni ina sabon Allah, ko na yi wa'azi ba za a saurare ni ba. Haka ba ne. Duk wanda ka gani yana sabon Allah, kowa ya shi, illa Annabi Muhammad. Ka ce wani ana sabo, tashi kai aiki. Tunda ni mai sabo ne bari in ɓoye. A'a, tashi kai aiki. Can kai sabo, nan kai kirki. Ai awo za a yi ko? Idan kirki ya rinjaye sabo shikenan, amma tashi kai aiki. To kaji, bari in je wata gaba. Shin ya kai dan uwa, hal ta'lam anna fi am wahid, shekara ɗaya, balaga ma jama'athu al-munazzamatu at-tansiriyya mablagan qadruhu 193 miliyar dolar amurki? Ka je ka yi bincike ko a Google, ka je Google. Ƙungiyoyi na 'yan mission shekara ɗaya sun tara naira miliyan 193, dala miliyan 193. Wa zai mana converting ɗin shi to naira ta sauri? So 570. 193 multiply by 570, nawa za mu samu? Wannan a shekara ɗaya ƙungiyoyi na mission mission na wa'azin Kiristoci suka tara tsaba kuɗi dala Amerika dala miliyan 193, dala miliyan 193 tsakanin suka tara wannan. Eh? Tsakaninsu. Eh.
Biliyan 3 da miliyan 18.
Wa qad balaga adadul munazzamati tansiriya 23 ko menene za mu ce 23,300. Ƙungiyoyin da ke yawo a duniya suna wa'azin Kiristanci ƙungiya 23,300. Ƙungiya 23,300 suke yawo a duniya. Su ne su Red Cross ɗin. Ai to ba ga kuɗi ba, ga kuma matasa masu zuciya aiki. Mu ba kuɗin, ba matasan ba. Eh, yanzu nan ka ce kana neman wanda za ka ajiye a wani ƙauye an musulunta, ya wata 3 kawai ya dawo, wani ya je tabɗi wata 3 kawai. Shi ƙauyen da ko ruwan wanka babu, wato ya fi so ya wanka kada ƙura ya shafe, kar ƙura kai ya datti. Ƙungiya mai yawon yaɗa Kiristanci ƙungiya 23,300. Ƙungiya nawa ke yawon yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ƙungiya nawa? Eh? Wata matsala da ke samun mu yanzu, in akwai kwamiti a nan masallacin misali, ni ba nan nake ba, in akwai kwamiti, idan aka ce ana yin kwamitin matasa, sai wani idena aiki ita sa matasan nan gaba, za su raba kan jama'a. A'a, ko ƙungiya 100 za a yi ba matsala ba ne, in dai manufanmu ɗaya ce. In dai manufanmu me ɗaya ce. Illa ku matasan ba za ku yi ba sai da shawaran wa iyaye. Ana ganewa? Don mai na gaba aka ce baya gabata, mai na gaba baya gabata. Eh, kun gane karatun ko fasara? Mai na gaba baya gabata, mai na gaba baya gabata. In dai kana da na gaba da kai, to kai ba za ka gabata ba, sai dai ka tsaya a baya, sai ran da ba na gaban sai ka gabata. Da kaga an naɗa yarima sarki, to ba sarki ne. An gane karatu? Bai yiwuwa ga sarki yarima ya tasiri, can zai tsaya a yariman shi, yana cikin yan aike, kai yarima zo nan da koman kaza. Wata rana ku ita kumburi shine sarki, saboda yanzu bawa ba sarki, dan mai na gaba baya gabata. Eh, a wancan ma wani mistake, wato to shikenan. Eh, wa balaga adadul munazzamat at-tansiriyya allati tursilu munassirina ila al-kharij. Wannan masu aikin cikin gida kenan 23,300. Waɗanda ake aikawa waje 4,500, ƙungiya 4,500. Wata ƙungiya za ta shigo da sunan kasuwanci ne, kasuwanci za su zo, wasu ma da sunan ceto kamar Red Cross. Red Cross sun daɗe suna mana illa. Za su zo da sunan ceto da taimako, Su masu magani ne, likitoci ne su. Kai malam, likitoci ne masu mai da mutane Kirista. Da an wa mutane allura tsil-tsil a ƙauyuka, sai kawai ga sun an gina musu coci. Shikenan, sai a ɗora daga inda aka tsaya. A tun da ku ba ku allura, malam ga mai allura, ai dole a wajen mai allura ko? To mu je. Sannan wa balaga nuskhul injil allati tamma tawzi'uha khilala amin wahidin. A shekara ɗaya adadin Bible da aka raba ya kai Bible miliyan 1, haka ne, miliyan 178,000. Bible miliyan 178,317 Bible aka rabar. Ni ma na samu ɗaya, muna sakandare, kai so bi ma ana bani Bible a sakandare, kuma na karanta from cover to cover. An gane ai, sun bani. Ban taba ganin an zo an rabar da Qur'ani ba ko na fassara. Za mu iya raba musu fassarar Turanci zalla. Kai ko da sabbi zuwa nasi muka fassara da Turanci, muka yi comment, kai ko da selection muka yi na ayoyi cewa Alƙur'ani ya ce za ka samu waɗanda suka fi kusa da ƙaunan musulmi, allazina qalu inna nasara. Ko wannan aya kaɗai mu ɗan yi pamphlet kuke cewa ko mu raba, ba ma iyawa. Wa zai yi? Kai kana ganin aiki na ne, ni ma ina ganin aikin ka ne. Ba kai ne liman ba? A to kai ma ba kai ba ne alhajin unguwa? A to shikenan. Eh to haka muke. Alhaji yana zargin liman baya aiki, liman na zargin Alhaji baya aiki. To kada ku haɗa kai, ku ci gaba da zagin juna, nan za ku tsaya wuri guda. Kwarai kuwa, mu ta zagin juna, muna zargin juna, ga aiki ƙasa. Aikin nema ni kai na ya manyawa, saboda akwai abin da ya kamata mu ji su jama'a. Daga ciki, wa balaga adadul idha'ati wal mahattati tilfizuniya at-tansiriya, sai da suka kafa gidajen talabishin na Kiristanci da mishan mishan, gidan talabishin 3,200, gidan talabishin dubu uku da nawa? Da ɗari biyu. A yanzu ba mu da gidan talabishin ɗaya na musulunci mai yanci a duniya guda ɗaya. Duk wanda muke da shi gidan talabishin, za ka samu mun makala ne a satellite ɗinsu, suna iya cire mu da suka ga dama.
Kuma suna ganin duk abin da muke.
Ba mu da sirri. Dama mu addinin mu ba na sirri ba ne, li yuzhirahu ne ala dini kulli. Amma yana da kyau muna da sirrin. Haka ne? Yanzu suna da gidan talabishin na yada Kiristanci tun a wancan lokaci, shekaru 3,200. Mu ba mu da guda ɗaya, sai dai mu liƙa a nasu mu ɗan jona. Ba mu iya yi, kuma muna da arziki. Ba abin da Allah bai ba mu ba. Da Allah ya tashi ba da abu mafi tsada, man fetur, sai ya jibga shi a yankin Larabawa. Sai dai kuma Allah ya jarabta, wawaye ne wasu irin balidan mutane ne malam, ba basira. Ga yadda za su juya duniya Allah ya ba su, amma su duniya take juyawa. Sai dai Balarabe ya cika za yi titike ƙato, cika za yi ƙato, ba basira. Abu ya baka mamaki, ba abin da za su iya yi. To mu ma ga mu, insha Allah ya gyara zukatanmu. Ya jama'a, abubuwan suna da yawa. Ga ya can zan tsallaka wajen wani bawan Allah, wani alhajin birni, mutumin Kuwait, Abdulrahman Asumait. Ya fara da'awa cikin Afirka, aka samu mutum miliyan 3 suka musulunta a hannunsa. Miliyan 3. Balarabe ne, akwai communication gap. Shi ba Turanci yake ji ba, ba yaren mu yake ji ba, Larabci yake ji. Amma da yake ya zo da kuɗinsa, ya zo da ma'aikata a yankin Afirka, ya musuluntar da sama da mutum miliyan 3. Bai daɗe da rasuwa ba, wannan ɗan Kuwait ne. Sama da mutum miliyan 3. Akwai wani wanda ya zo daga Saudiya, can yake baro matansa ya zo nan ya ta musuluntar da mutane Afirka. Shekarun baya kashe shi, ina jin ko a Gambiya ne, aka haɗa tarko aka harbe shi da shi da masu raka shi da'awa. Allah ya karɓi shahadarsa. Balarabe ne, aikin da ba ko tsinke ba ka gani a hannunsa, shi da'awa yake yi, bare a ce yana da makami. Amma da aka ga cewa ana ta musulunta, sai aka haɗa aka sa bindiga, 'yan bindiga suka kashe shi. Har yau ana bincike ba a gano su, kuma ba za a gano su ba. Eh, amma za mu gano su a gaban Allah. Eh, kaga shi ya ba da ransa a aikin, kai ma kana iya ba da ranka dan wata ƙasa. Jama'a kuna ganewa? Ga ayoyi nan, mala yana ta taimaka min da ayoyi, ba za su fassaru ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka sama da mutum miliyan 3 Kaga shine ma'anan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya kira zuwa ga shari'a ko yana da irin ladan wanda ya bi shi. To kaji, wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da lada ta irin wanda ya bi shi. Eh, akwai wata mata gurguwa ta da bil murasalati ala shabakatil internet, tana amfani da internet tana wa'azi. An samu dubun dubata sun musulunta a hannunta. Ita gurguwa ce a keken guragu, gurguwa a keken guragu, amma ita musulma ce. Tana tura saƙo ne ta intanet, sai a ƙalubalance ta, ita ma ta ƙalubalanci mutum, da haka da haka tattaunawa, dubun dubata sun musulunta a hannunta. Mu yanzu kai malam muna da ƙoƙari, dan ɗariƙa ya zo ya zagi ɗan izala, ya zagi ɗan izala ya gwangwaje, ɗan izala ya zagi ɗan ɗariƙa, ya zagi ɗan ɗariƙa ya gwangwaje. Aikin da muke mun samu aiki a ƙwarai kuwa. A tunda mun gama musuluntar da duniya, ba dole mu zo mu zagi juna ba ko? Ai mun samu aiki. Ko lokacin ka ina da shi, in ma ina da raddin da zan maka, in na zo karatu za ka ji sunanka, kai ma ka ga dama ka je ka yi, amma dan kai ban tsaya ina raddi, ban tsaya ina maka raddi. Mace tana zaune a keken guragu ta musuluntar da dubun dubata. Matasa za mu tashi mu yi aiki ko? An shirya? To Allah ta'ala ya sa wannan masallacin kafin mu dawo wata rana nan da wata ko wata biyu mu zo mu samu rekod na wanda ya musulunta dalilin da awon masallacin nan dubun dubata. Muna fatan haka. Wanda ga matasa ne masu himma a masallacin, masu ƙoƙari. Eh, akwai wani matashi ɗan Misira, ɗan ƙasar Misira ne, waɗanda suka shirya shi ma a hannunsa ta hanyar intanet. To dai khamsu mi'atin mina nasara, mutum 500 daga Kirista wanda ya musuluntar shi ma ta hanyar Facebook, ta hanyar WhatsApp, ta hanyar ittisal, wannan abubuwa na zamani. Ya zage ka din, ya aibata ka, ka nuna mai kai ba aibata shi kake so kai ba, kana so ne ku yi magana ta fahimta, ku fahimci juna. Ina so ka fahimci me nake kai, kai ma in fahimci me kake kai. Kana ganewa jama'a? Shine manufar tawa. Kuma in kana yi kar ka manta da ikhlasi, don da ikhlasi ake fahimta. Idan ba ikhlasi ba abin da za a gane. To kaji, eh, to wannan matashi ɗaya kenan. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, fa wallahi, Annabi ya ce ina muku rantsuwa da Allah, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, mutum ɗaya ya gane dalilinka ya fi a baka garken jajayen raƙuma. Hadisin yana cikin Bukhari hadisi na 3009, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 1511, ga ya can cikin Sahihul Hibban hadisi na 6932 da sauran wurare. Abubuwan suna da yawa jama'a da nake so a tattauna, amma saboda na san ana da uzuri, to insha Allah za mu yi haƙuri a tsaya haka. Sauran bayani da sharhi in Allah ya da za a ji a wajen liman. Nan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.